Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jinjina wa dakarun soja inda ya buƙace su da su ƙara ƙaimi wajen magance matsalar tsaro. Sannan za ku ji cewa ƙungiyar matasan Arewa ta AYA ta ce ta shirya fito na fito da duk mai barazana ga shugaban hukumar EFCC. Sannan za ku ji cewa Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi na biyu ya ce ba shi da ra'ayin neman wani mukamin siyasa. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa yawan 'yan gudun hijira a faɗin duniya ya haura miliyan 82 a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, farashin ɗan wasa Trippier ya yi wa Manchester United tsada. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Alhamis ya buƙaci dakarun tsaro da su ƙara ƙaimi wajen yaƙi da matsalar tsaro, yana mai cewa akwai ayyuka da dama da ya kamata a kammala. Ya bayyana hakan ne lokacin da yake jawabi ga dakarun tsaron haɗaka a filin faretin barikin soji na Mai Malari da ke Maiduguri ta jihar Borno. Ya kuma tabbatarwa da hukumomin tsaron da sama musu ƙarin kayan aiki. Shugaba Buhari ya isa Mai Malari ne da misalin ƙarfe 11:30 na safiya, a inda ya samu tarba daga tawagar jami'an tsaron soji da 'yan sanda. Daga nan shugaba Buhari ya ƙarasa zuwa wurin da ake kula da sojin da suka samu raunuka. Tun farko yayin jawabinsa na maraba, muƙaddashin tiyata kwamanda na Operation Haɗin Kai Major Janar FO Omogui ya kwatanta ziyarar a matsayin ta musamman kuma ƙarin ƙarfin gwiwa ga dakarun da ke filin daga. Ƙungiyar matasan Arewa ta AYA ta ce ta shirya fito na fito da duk mai barazana ga shugaban hukumar yaƙi da rashawa da hana yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa Abdulrashid Bawa. Wannan na zuwa ne bayan kwanaki kaɗan da ya ce yana samun barazanar mutuwa saboda manyan da ya addaba a kan rashawa. Marasa rinjaye a majalisar wakilai a ranar Alhamis sun yi kira ga gwamnatin tarayya da kada su yi watsi da wannan barazanar. A wani taron manema labarai, mai magana da yawun ƙungiyar matasan ta AYA Muhammad Salihu Ɗanlami ya ce bai kamata a hana Bawa abin arzikin da ya fara ba. Bangaren marasa rinjaye na majalisar wakilai sun fitar da takardar wacce shugabansu Ndudi Elumelu ya sa wa hannu kuma ya bayyana wannan barazana da abin damuwa. Elumelu ya ce ƙoƙarin kare miyagun jami'an gwamnati masu cin rashawa da kuma duk abin da zai faru da shugaban EFCC za a ɗaura alhakin ne kan gwamnatin tarayya. Gamayyar ƙungiyoyin Arewa a ƙarƙashin Northern Consensus Movement sun ba da sanarwar kyautar kuɗi ga wanda zai iya cafko mata Mazi Nnamdi Kanu. A ranar Alhamis, ƙungiyar Northern Consensus Movement ta ce za ta ba da Naira miliyan 100 a matsayin tukuici ga duk wanda ya kawo shugaban ƙungiyar ta IPOB. A cewar rahotanni, waɗannan ƙungiyoyi na Arewa suna so a dawo da Nnamdi Kanu gida ne domin ya ci gaba da fuskantar shari'ar da ake yi da shi. Ƙungiyoyin sun bayyana hakan ne a sa'ilin da suke zantawa da 'yan jarida a birnin tarayya Abuja, a inda suka zargi Kanu da dakarun ESN na kitsa harin da aka kai wa 'yan Arewa a kudu. Dr. Awwal Aliyu, wanda ya yi magana a madadin Northern Consensus Movement, ya roƙi ƙasar Amurka, Ingila da ƙasashen Turai baki ɗaya su izo ƙeyar Kanu a yi masa hukunci.
Tsohon sarkin Kano kuma sabon kalifan ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, Muhammadu Sanusi na biyu, ya ce ba shi da ra'ayin neman wani mukami a ƙasar, sai dai ya ce zai ci gaba da faɗakar da al'umma kan irin shugabannin da suka cancanta a zaɓa. Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya bayyana hakan a wani taron muƙaddimai da kuma shehunai na ɗariƙar Tijjaniya karon farko tun bayan naɗa shi muƙamin kalifan, ya ce wannan ra'ayin nasa ba yana nufin ya shiga siyasa ba ne. A cewarsa, idan muna da waɗanda muka amince muka ce za su yi wa al'umma aiki, za su gyara ƙasa, sai a haɗu wuri ɗaya a taimaka musu. Yana mai cewa wannan ba shiga siyasa ba ne, aiki ne na gyaran ƙasa da gyaran al'umma. Ya ce rashin yin hakan na iya jefa mutanen Najeriya cikin babban haɗari da ƙalubale. Ya kuma ce wajibi sai an bayar da fifiko wajen samar da ilimi, musamman ga ƙananan yara, kafin a iya magance matsalolin da ƙasar ke ciki. Ya kuma ce wajibi sai an bayar da fifiko wajen samar da ilimi, musamman ga ƙananan yara, kafin a iya magance matsalolin da ƙasar ke ciki. Bayanai daga jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya na cewa wasu 'yan bindiga sun sace ɗalibai da dama daga kwalejin tarayya da ke garin Yawuri. Ganau sun ce 'yan bindigar sun tafi da ɗalibai da yawa sannan suka harbi wasu daga cikinsu. Wani mutum da ya ga lokacin da lamarin ya faru ya shaida wa tashar BBC Hausa cewa 'yan bindigar sun ci ƙarfin 'yan sandan da ke gadin makarantar, kana kuma suka ƙwace motoci ƙirar Hilux daga wurinsu, suka zuba ɗaliban sannan suka tafi da su. Wasu mutane sun ce an kai ɗalibai da dama asibiti domin yi musu maganin harbin bindiga sakamakon raunukan da suka samu yayin da suke tserewa daga harin da 'yan bindiga suka kai. Ɗan majalisar da ke wakiltar yankin a majalisar dokokin tarayya, wato Muhammad Bello Ingaski, ya shaida wa tashar BBC cewa 'yan bindigar sun sace ɗalibai maza da mata da tsakar ranar Alhamis. Sanata Ibrahim Shekarau, wanda tsohon gwamnan jihar Kano ne tsawon shekaru 8, ya ba da shawarar cewa APC da ma sauran jam'iyyu har da PDP su damƙa mulki a kudancin Najeriya a zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa. A tattaunawar da ya yi da tashar Hausa BBC, Shekarau ya ce tsarin karɓa-karɓa a shugabancin ƙasar nan wajibi ne. Ya ce domin ta haka ne kawai kowane yanki zai gamsu cewa an yi masa adalci a tsarin zamantakewar tafiya a ƙarƙashin dunkulalliyar ƙasa. Saboda haka ya ce kada na APC ta tsaya wani jinkiri ko nuku-nuku ta baiwa ɗan kudu takarar shugabancin ƙasa kawai a zaɓen shekara ta 2023. Shekarau ya ce kamata ya yi 'yan arewa su riƙa jawo 'yan kudu a jika. Akan haka ya ce wannan tsari shine mafitar kaucewa cece kuce hatta ga jam'iyyar adawa ta PDP. To sai kuma labarin ƙetare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tsanantar tasirin annobar corona bai hana hauhawar adadin miliyoyin mutanen da yaƙi da sauran tashe-tashen hankula da masifu ke tilastawa yin gudun hijira ba. Cikin sabon rahoton da ta fitar, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNHCR a taƙaice, ta ce yanzu haka adadin mutanen da suka tagayyara bayan rasa muhallansu sakamakon yaƙe-yaƙe, tashin hankali da rikice-rikice da zalunci ya kai miliyan 82,400 a faɗin duniya. Rahoton dai ya nuna cewar yawan mutanen da ke gudun hijira a duniya ya ninka cikin shekaru 10 kacal daga mutane miliyan 40 a shekara ta 2011 zuwa mutane miliyan 82,400 a ƙarshen shekara ta 2020, wanda mafi akasarin su ke sansanonin da aka kafa a ƙasashen su na asali. Majalisar Ɗinkin Duniya har wa yau ta bayyana yaƙe-yaƙen da ake yi a ƙasashen Syria, Afghanistan, Somalia da Yemen a matsayin dalilan da ke kan gaba wajen janyowa ƙaruwar miliyoyin 'yan gudun hijirar a sassan duniya, yayin da kuma sabbin tashe-tashen hankulan ƙasashen Habasha da Mozambique ke barazanar sake dagula lamura. Ƙididdigar majalisar ta kuma bayyana cewa Har yanzu haka akwai 'yan ƙasar Venezuela kaɗai kusan miliyan 4 da suka tsere daga ƙasashensu saboda rikicin siyasa da na tattalin arziki, waɗanda har yanzu hukumomi ba su yi musu rijistar zama 'yan gudun hijira ba, yayin da kuma a gefe guda adadin Falasɗinawa da suka tsere daga yankinsu ya kai miliyan 5,700. To sai kuma labarin wasanni. Ƙungiyar Manchester United na son ɗaukan ɗan ƙwallon tawagar ƙasar Ingila mai buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Kieran Trippier, amma farashin fam miliyan 20 ya yi mata tsada. Tsohon ɗan wasan Burnley da Manchester City mai tsaron baya ya lashe kofin La Liga a kakar da aka kammala bayan da ya koma ƙungiyar daga Tottenham akan farashin fam miliyan 15. Ɗan wasan mai shekaru 30 na son komawa Manchester United kuma kusa da iyalinsa da ke arewa maso yamma da Ingila, watakila ya nemi izinin barin Spaniya. Sannan kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ya hangi barakar da Trippier zai toshe da rawar da zai taka a ƙungiyar shi ta Manchester United. Kuɗin da ƙungiyar ta ƙasar Spaniya ta gindaya wa Trippier ya kai fam miliyan 34 ga duk wanda ke son ɗaukar mai tsaron bayan, ko da kwantiraginsa bai ƙare ba, sai dai hakan zai hana Manchester United zawarcinsa saboda kuɗin ya yi musu yawa. Kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer dai yana fatan sayan ɗan wasan Trippier domin ya yi wa Aaron Wan-Bissaka kishiya a ɓangaren dama na baya, duk da cewa ɗan wasan wanda shi ma ɗan Ingila ne yana buga abin da ya kamata. To kuma iyakacin labaran namu kenan a wannan lokaci, a madadin kowa da kowa musamman Nasiba Adam Idris da ta tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku tare da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari, tare da fatan za mu yi ƙarshen mako lafiya. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.